رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Talata, 26 ga watan Shawwal a shekara ta 1444, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 5 a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen aya ta 13 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Saffi. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 14, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin. Kuma wannan shine darasin mu na biyar a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Canja masa wannan ta koma can.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Mala ya ce taqaddama anna Allah ta'ala, ya gabata ko yuqaddimu, taqaddama anna Allah huwa alladhi yutimmu nurahu. Bayani ya gabata cewa Allah shine mai cika haskensa, wa yu'li dinahu, kuma shine mai ɗaukaka addininsa, ala sa'iril adyan, bisa ga sauran addinai. Wa innamal jihadu, sai dai kadai shi jihadi, taklifun, ɗora nauyi ne na shari'a, min takalifi shari'a, daga nauye-nauye na shari'a, allati yakunu hifdhuha nasrullahi ko nasrallahi, wanda ita shari'a kare ta Ubangiji yakan kira shi da taimakon Allah, tare da cewa Allah ba a taimakonsa. To amma sau da dama ayyukan addini Allah yakan ce in an yi su kamar an taimaki Allah ne, dan ya sanya wa masu yi ƙarfin gwiwar yi. Kamar bashi ne da zaka ba wa ɗan uwanka kuma ya biya ka, ko kuma kamar kai sadaka da kyauta wacce zaka yi naka taimaki ɗan uwanka ka samu ladan. To dan Allah ya ƙarfafa maka gwiwa sai ya ce bashi ne ka bashi, shi zai biya. Hikimar wannan shine ƙarfafa gwiwa dan a sa maka jin ka aikata, dan in ka aikata zaka samu gwaggwaɓan lada, kuma ka sani Allah yana sane da kai, kuma ka sani Allah zai taimake ka kuma zai biya ka. Da ka taimakon addinin Allah taimakon kai da kai ne. Amma me yasa aka kira shi da suna taimakon Allah? Dan a ƙarfafa wa mutane gwiwa wajen su yi, kuma dan su san in sun yi ba su yi asara ba, Allah shi zai biya su. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki Allah zai taimake ku. Kaga yi ne da biya. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Duk wanda ya taimaki Allah, Allah zai taimake shi. Kuma ka sani ko kai ko kar kai, Allah zai da kansa. Domin da aka ce ka taimaki Allah, ba wai irin taimakon dan uwanka ba ne. In ka taimaki dan uwanka cikin abin da mutum ke iya taimakawa mutum, gazawarsa ce ta sa ka taimake shi, ba zai iya ba ne. Amma shi ko Allah duk abin da ya ce yi in kayi ka taimake ni, ba yana nufin ya gaza ba ne. Kawai dai ya faɗa maka ne don ya ƙarfafa maka gwiwa kuma don ya nuna maka mahimmancin aikin. To da haka malam yake mana shimfiɗa gabanin mu fassara wannan aya da cewa taimakon addinin Allah, ɗaukan nauyi na shari'a da yin abin da ya kamata, Allah shi zai yi, amma ya ɗora mana nauyi ya ce mu yi, in muka yi hakan ya zama kamar taimako ne a gare shi.
Kala, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu ansarallahi, ku kasance ko ku zamo mataimakan Allah. Kunu fi'ili amri ne, ma'ana ana ba mu umarnin mu yi hakan. Kalmar ansar jam'i ne na Nasiru, nasir mataimaki, ansaru mataimaka da yawa. An gane ko? Da haka ku kasance mataimaka, kai ka zamo, kai ma ka zamo, ni ma in zamo, su ma su zamo. Kai ka zamo, ɗanka ya zamo, matarka ta zamo, kowa da kowa ma wanda kake iya sawa ya zamo, sashi ya zamo. In mun yi haka mun sauke nauyi. Bala ce bil idafati, an karanta ansarallahi da yin idafa, sai zama ansar mudaf, Allahi ismul jalala mudafun ilaihi. Wa fi qira'a, a wata qira'a, bi nasbi ansar, an yi wa kalmar ansar nasaba, wa radda alifa ila ma qablaha, an maida alifin zuwa ga abin da ke kafinta. An gane ko? Ansaran, kunu ansaran lillahi a madadin ansarallahi. Alif ɗin da ke cikin Allah a wata ƙira'ar ba a jikin Allahun yake ba, a ƙarshen kalmar ansar ɗin yake, ansaran lillahi. Amma a wannan ƙira'ar ansarallahi, kaga ansar babu alif, amma Allah ya fara da alif. To da ka ƙira'a ce guda biyu. In ka karanta ƙira'a farko, ansarallahi mudafun da mudafun ilaihi. In ka karanta ƙira'a ta biyu, ansaran, ku zamo waɗansu irin mataimaka na musamman game lillahi, ga Allah. Kaga nan biduni al-idafa kenan. To shine malai yake cewa wa rasmul jalalati, a ƙira'a ta biyu ismul jalala an masa jarra billami da lam, ansaran lillahi, ya zama aljaru wal majrur. An gane ko? Malai ce bi hifdhi shara'ihi, ta ya ake zamowa mataimakan Allah? Shine ta hanyar kiyaye shari'arsa. Idan kai gaskiya a inda ya kamata kai gaskiya, ka taimaki Allah, ka zama mataimakin Allah, domin shi Allah yana son gaskiyar ta tsayu. Idan kai adalci a inda ake so a yi adalci, ka taimaki Allah, domin shi Allah yana so adalci ya tsayu. An gane ko? Idan ka sada zumunci, ka taimaki Allah, domin Allah yana so a sada zumunci. In kuma ba da sadarwar ba, to sadarwar ba za ta tabbata ba. Ma'ana duk abin da Allah ya ce mu yi, mu yi. In mun yi, mun taimaki Allah. In mun yi, mun kiyaye dokar Allah. In mun yi, Allah zai biya mu. To haka duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce a bari, to a bari. Barin abin taimakon Allah ne, domin Allah baya son abin ya faru. An gane ko? Kuma in ya so ko mu bari ko kan mu bari, in bai so abin ya yi ba, ba zai yi ba. In ya so ko mu yin ko kar mu yi, abin zai yiwu, domin ko ba mu yin ba, in ya so ya yi, zai yiwu. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wata'ala yakan yi aikinsa ko ba kowa. Idan ya so ya maka alfarma ne, sai ya yi da kai. Allah yakan yana son addini ya tabbata, in ya so ya yi maka alfarma, sai ya sa ka cikin wanda addinin zai tabbata da gudunmawarsu. In mai kuɗi ne, ya sanya maka kishin taimakon addini da kuɗinka. In mai ilimi ne, ya sanya maka kishin karantar da addini da iliminka. In mai wani mukami ne, ya sanya maka kishin amfani da mukaminka wajen taimakon addini. Amma ko da kai ko babu kai, in ya so yayi, zai yi. Zalika walau yasha'u Allahu lan tasara minhum. Haka al'amarin Allah yake, in ya ga dama sai da kansa. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'din, sai dai ganin damar Allah ne ya jarrabu shashin ku da shashi. Kai mai kuɗi, ya ce kai, ya gani zaka yi, shi ya baka. In ka bi son zuciya sai ka ƙi, kaga kayi asara, baka mori kuɗi ba. Kai mai ilimi, in ya so sai ya baka ilimi, kuma sai ya ce da kai karantar. In ka karantar, ya yi amfani da kai wajen ya wayar da kan wasu daga cikin bayinsa, ka amfana, kuma abin da Allah yake so ya tabbata ya tabbata. In ka ƙi, sai ya kawo wani, sai ya yi amfani da wani. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in tatawallaw wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan muka ce ku yi kuka ƙi, sai mu yi da wasu, ko sai mu zo da wasu, kuma su ba za su taɓa yin ɗabi'a irin taku ba. In masu kuɗi ne, su ba za su yi ruwa da kuɗinsu ba. In masu ilimi ne, su ba za su yi ruwa da iliminsu ba. In masu iko ne da isa, Su ba za su ƙi yin amfani da dama da isar da suka samu wajen su taimaki Allah ko su taimaki addinin Allah ko su taimaki bayin Allah ba. Ina fata an gane. Kuma a wata ayar ya ce wa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Idan waɗannan muka ce su yi suka ƙi, to akwai waɗansu wanda su kuma ba za su ƙi ba. In kai ka ƙi, to mala'iku suna nan suna yi. In kai ba za ka yi ba, to su mala'iku kwaɗayin a ce su yin ma suke yi dan su yi. An gane ko? Da haka dai mala yake cewa bi hifzi shara'ihi, ana taimakon Allah da addininsa ne ta hanyar kiyaye dokokinsa. Min dimniha aljihad, wanda yana daga cikin dokokin Allah din shine jihadi, alladhi huwa sanamu qiwamiha, wanda shi jihadi shine tozan tsayuwar shari'ar musulunci da kafafuwanta. Kama fi hadith, kama yadda ya zo cikin hadisi zakarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana nufin hadisin ra'asul amri al-islam wa amuduhu as-sala wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Hadisi ingantacce yana cikin arba'un. To wannan umarni da Allah subhanahu wata'ala yayi cewa mu kasance mataimakan Allah, umarni ne wanda dukkanin annabawa sun yada shi kuma sun tallata shi. Kowane addini da kowane annabi a kowane zamani yakan tallata wa mutanensa, ku zo mu taimaki addinin Allah tare da ku, ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi abin da ya kamata. To shine Allah zai mana tsokaci na tarihi game da irin wannan abu da ya faru cikin da'awar annabawa na kiran mutane zuwa ga bin tafarkin Allah da kuma taimakon addininsa. Ubangiji ya ce kama kala Isa ibn Maryam, irin yadda annabi Isa ɗan Maryam ya faɗa lil hawariyina, ga hawariyawa. Hawariyawa almajiran annabi Isa ne, an gane ko? Kalmar hawariyin shi kuma jam'i ne na alhawari, in ƙwaya ɗaya ne sai a ce hawariyun, mataimaki guda ɗaya. Amma in suna da yawa hawariyun bi ziyadatil wawi wan nun fi akhirih, jam'u muzakkar salim kenan. An gane ko? Allah madaukakin sarki yayi magana hawariyawa a cikin suratul ma'ida ko? Allah madaukakin sarki ya ce iz qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuk ay yunzila alaina ma'idatan minas sama' qala ittaqullaha in kuntum mu'minin qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin.
إذ قال الحواريون
To daka hawariyun mutanen Annabi Isa kenan, sun yi fice da wannan suna, amma ba su kaɗai ba ne ba ke amsa sunan. Kamar sunan Ahlul kitabi ne, Yahudu sun fi amsa shi, amma ba nasu ba ne su kaɗai. Idan aka ce Ahlul kitabi, nasara ma suna ciki. Kai a wani ƙaulin ma na malamai har mu ma muna cikin Ahlul kitabi. Domin ita kalmar Ahlul kitabi abin da take nufi duk wata al'umma da Allah ya taɓa aiko wa annabi kuma ya bata littafi. To amma sai dai Allah ya fi gaya wa Yahudawa ahlul kitab. Idan da zaka karanta Qur'ani zaka ga sunan Ahlul kitabi ya fi zuwa a kissar Yahudawa. Ya Ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun, ya Ahlul kitabi lima tasudduna an sabilillahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Kaga ɗin nan Yahudawa ake nufi. Ya Ahlul kitabi, ya Ahlul kitabi, wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinar la yu'addihi ilayka. Laysu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. To da haka ahlul kitab suna ne wanda yake mai faɗi, amma an fi sanin Yahudawa da shi. To haka nan sunan hawariyun suna ne mai faɗi, duk wani mataimakin annabi, duk wani sahabin annabi sunansa hawari. To amma suwa suka fi shahara da wannan suna? Su ne sahabban Annabi Isa. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzo Allah ya ce li kulli nabiyyin hawari wa hawariyi az-Zubair ibn al-Awwam. Manzo Allah ya ce kowane annabi yana da bahawariye, shine mataimaki dan gani kashe ni. Sai manzo Allah ya ce wa hawariyi, mataimaki na dan gani kashe ni na Zubair ibn al-Awwam, shine sayyidina Zubairu dan Awwam.
To da haka Annabi Isa ya ce da hawariyawa mutanensa. Malamai suka ce daga ina aka samo sunan hawariyun? Suka ce nisbatun ilal huwara, asali daga kalmar alhuwara ne. Alhuwara shine fari kal, wai saboda su ba sa sa wani tufafi sai fari. To asali kenan. Waɗansu malaman suka ce a'a, dangantaka ne zuwa ga wani ƙauye da Annabi Isa ya tare a cikinsa yana ta wa'azi. An gane ko? Da haka sai duk wanda ya zauna tare da Annabi Isa a garin sai a ce da shi hawari, nisbatun ila hawara. An gane ko? To dai Allah madaukakin sarki ce iz qala Isa ibn Maryama, kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyin, irin yadda Annabi Isa dan Maryam ya ce da hawariyawa, ya ce man ansari ila Allah, waye zai taimake ni zuwa ga isar da saƙon Allah da kuma taimakon addininsa. Malai ce hawariyin ashabuhu, hawariyun su ne sahabban Annabi Isa. Man ansari ila Allah ay min al ansari alladhina yakununa ma'i mutawajjihan ila nusrati Allah. Wani ne zai kasance cikin mataimaka yan gaba dai gaba dai wanda za su kasance tare da ni dan mu isar da saƙon Allah. Malai ce wa fi itmami nurihi, kuma dan Allah ya amfani da mu wajen cika hasken addininsa, wa ila'i dinihi, da ɗaukaka kalmarsa. Qala al hawariyuna, sai hawariyawa suka ce da Annabi Isa suna masu amsa masa, nahnu ansarullahi, yayi mu ne ma daman mataimakan Allah. Ku lura da kyau, nahnu ansarullahi ba wai nahnu nusharikuka fi nusrati dinillahi ba, ko nahnu nansuru dinallahi ba, a'a nahnu ansarullahi. A siyakin jumlar, a madadin su kawo amsa da jumla fi'iliya sai suka kawo amsa da jumla ismiya, wanda a ka'ida ta yaren Larabci jumla ismiya ta fi ƙarfi akan jumla fi'iliya. An gane ko? Ma'ana madadin su ce mu ne za mu taya ka ko za mu taimaka maka wajen isar da saƙon Allah, sai suka ce ayo ai daman mu ne. To kaga cewa daman mu ne ya fi nuna ma'ana sama da cewa me za mu yi. Za ka yi ta yi ba aikinka ba ne, kuma ta yi in ka ji wahala za ka gudu. Amma daman ni ne mai yi, ya aiki na ne, daman ba wani abin da nake in ba wannan ba. Ku gane bambancin kalmar hawariyun almajiran Annabi Isa da kalmar munafukai. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun, sai Allah ya ce ala innahum humul mufsidun. In aka ce da su kakwai barna a ban kasa, sai su ce ai daman mu asali masu gyara ne, kuma ƙarya suke yi. Sai Allah ya ce ala, ku saurara ku je, innahum humul mufsidun, so su din tsantsar mabarnata ne. Nan tsantsan mabarnata, can kuma tsantsar masu gyara, kishiyoyin juna kenan. Da haka ansarullah da nahnu ansarullahi da almajiran Annabi Isa suka faɗa wa Annabi Isa ya nuna maka 100% bambancin da ke tsakaninsu da almajiran Annabi Musa. An gane ko? Annabi Musa ya yi irin wannan da'awar ga almajiransa, amma amsar da suka bashi kishiya ce 100% da irin wacce almajiran Annabi Isa suka bashi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai da ya rarrashe su, yayi sharar fage, yayi kaza, yayi kaza, duk dan su amsa, amma suka ki amsa. Amma Annabi Isa a nan zaka ga babu wani rarrashi, kawai wa zai taya ni, suka ce ai daman mu ne masu yi. Ubangiji ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, tuna yayin da Annabi Musa ya ce da mutanansa, ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane na ku tuna ni'imomin da Allah ya muku, iz ja'ala fikum anbiya, ta yadda ya sanya annabawa a cikin ku, wa ja'alakum mulukan, ya ba ku mulki, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Duk wannan fararrashi ne, ya ba ku abin da bai taba ba wani ba. To wannan duk ba ya isa da an ce su yi su yi ba. Sai ce ya qaumi dukhulul arda al muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ya ku mutane na, ku shiga ƙasar da Allah ya wajabta muku shigarta, daidai da kunu ansarallahi. Annabi Isa a ƙarshen nasa kiran bai ce kar ku saba ba, saboda me? Ya san ba za su saba ba. Amma Musa saboda bai yadda da nasa mutanen ba, sai a ƙarshe ce wala tartaddu.
In ba rami, me ya kawo batun rami? Kowa sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Duk da wannan kirarin da Musa ya musu da rarrashi da jan kunne, karfa kuki. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbari. Suka ce kai Musa, a cikin mutanen garin nan fa akwai mutane jabbari na, wa inna lan nadkhulaha. To kaga abin da ake tsoron kenan. Sabanin waɗannan sun ce nahnu ansarullah, su ko wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Allah ma da za su bi sai da suka sa masa sharadi. To ko ya cika musu sharadin fa su ba za su cika ba. Fa in yakhruju minha fa inna dakhil, sai in sun fita za mu shiga. To da kyar aka samu biyu, baka san sauran adadin a cikin al'umma gaba ɗaya a ce biyu ne kadai suka yi. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Duk da haka qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. Kaga in ka kalli kissar da su da annabi da mutanen annabi Isa da mutanen Annabi Musa kamar hannun riga akai. Su waɗannan suna da sauƙin kai, suna da biyayya, waɗancan suna da taurin kai, suna da gardama. Shi yasa Allah ya ce waɗannan sun fi muku dama dama, sun fi kusa da ku, kuma masu biyayya ne, da haka waɗannan sun fi kusa da ku. Amma waɗancan la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Wannan kalmar da mutanen annabi Isa suka faɗa ita ta kusanta mu da su. Inna qalu inna nasara nahnu ansarullah. Aqrabakum mawaddatan, aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara. Qalu inna nasara a can ita ce nahnu ansarullahi a nan. Sai Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Saboda su a cikin su akwai qissisin, malamai, war ruhban, da masu yawan bauta, wa annahum la yastakbirun, kuma su ba su da girman kai irin na Yahudawa. Amma su Yahudawa suna da illoli da yawa, mafi girman illar da ta fitowa a cikin su girman kai. Ko Allah ya fi sun fi ƙarfin ya ce su yi su yi ta farar ɗaya, ko da zai rarrashe su, ko da ko da ko da da sauransu. To da haka dai mutanen Annabi Musa irin wannan da'awa ta tabbata gare su, amma ba ta yi tasiri ba. Annabi Musa ya tallata ta amma ba a karɓe ta ba. Shi yasa a ƙarshe qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Yace ya Allah, duk wannan kiran da na yi ba wanda ya amsa mun illa nafsi, sai ni karan kaina da na yi, wa akhi nai tuwo na maina, wa akhi sai dan uwana Harunu. An gane ko? Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya Allah, raba tsakaninmu da fasikai. Ma'ana yi musu hukuncin da ya dace da su, mu ma kai mana hukuncin da ya dace da mu, mu kai mana hukuncin na masu biyayya, su kuma kai musu hukunci na masu kangara. To ko sai Allah ya amsa, qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sa alal qaumil fasiqin. Fasiqin, fasiqin, haka Allah yake ta kiransu da fasikai, domin asalin kalmar fasikanci shine kangara, a ce kayi kaki. An gane ko? To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi irin wannan da'awar. Mun ba da samfuri ne kawai da annabawa guda uku, Isa, Musa bayansa, Muhammad kafinsa, Muhammad kuma da ya zo bayansa. Amma duk annabawa sun yi kiran a zo a taimake su akan addinin Allah, a zo a taimake su akan isar da saƙon Allah. An gane ko? Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa hakaza kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ayyamil Hajj. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana irin wannan da'awa a lokutan aikin hajji. Yakan bi inda mutane suke tattara, kamar a filin Arfa, kamar a Muzdalifa, kamar a Mina, kamar a wajen dawafi, kamar a wajen sa'ayi, duk inda mutane suke dandazo, to annabi yakan je irin wannan wajen yana wannan talla, yana wannan shela. Yakan ce man rajulun ya awini hatta uballigha risalata rabbi, wani mutum ne zai taimake ni ya bani tsaro da kariya da goyon baya har in isar da saƙon Ubangiji na. Fa inna quraishan qad mana'uni, domin quraishawa sun hana ni an uballigha risalata rabbi, in isar da saƙon Ubangiji na. To ashe wannan abin da yake nunawa shine Abin da wannan yake nunawa shine dukkanin mai da'awa yana buƙatar me? Masu taimakonsa. A zamanance kaga idan kai malami ne mai karantarwa, kana buƙatar 'yan social media. 'Yan social media nan kila matasa ne, samari, ko auren fari ba su ba, ko ba haka ba? Saboda su sun fi kazar-kazar, mobile ne su, Fijo ce 'yar Faransa ko 'yar Japan ne, kick and go ne, duk inda aka ce a taho a tafi sai su tafi, ba su ajiye wani ba, ba a ajiye su ba. To amma kuma yaɗa da'awa ta social media yana buƙatar kuɗin data, to kuma su za su ɗana kyamara kuma su sai data. Wani shi kawai yana ganin da a wannan kawai gara ta ake yi, baya ɗaukar akwai wata ɗawainiya a ƙarƙashinta. Yana wani faɗin duniya, kullum za a yi masa posting ko za a sa live ya karanta ko ya ji karatu a tsarha. Wani ko Allah saka da alheri baya iya faɗa. Mafi ƙarancin taimakon da za ka yi, ka ce me? Allah ya saka da alheri ko Allah ba da lada. To amma wani ba yi da wannan. To kuma kana tunanin wai in an tafi lahira kuma da an ce a zo a shiga aljannar firdausi ta farar ɗaya kuma har da kai, to me kai? Abin tambaya kenan. Kai baka karantar ba, baka fassara ba, baka ja baki ba, baka saita lasifika ba, baka ɗana wayar abin nan ɗauka ba, baka yi sharing ba, baka sai data ba, baka yi kaza ba, kawai ji kai. Aljannan masu ji kawai zaka shiga kai? To kaga ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu tunani. Mutane suna gaggawar shiga aljanna da ayyukan da Allah ya hore musu gwargwadon iko, wanda kai shedan ya hana ka kai kuma yake sa maka raina su a idan kayo dan dan abu kaza. To wannan dan abu kazan shi za a je a tattara a tattara ya zama babba, amma baka shiga an yi da kai ba. Sai ranar da za a tara wa mutum ladan sai ya shiga aljanna, kuma ka tsaya kana buɗe da ya kai wane ya samu wannan ladan, sai a gaya maka ai saboda yayi kaza ne a waje kaza, yayi kaza a waje kaza, duk sati yakan yi kaza na aikin alkhairi, kila posting, kila sharing, kila kila kila. Amma kai duk baka yi wannan ba. Kuma kila wayarka ta fi tasa tsada, ta fi taka facilities wanda zaka yada wannan. Kila datar da kai kake cinyewa a banza, ba zikiri ba salati, kawai kalli can, shirmen can, leƙa can, kai ta nan datar ka tai ta ƙonewa. A lokacin da shi kuma wani yayi wayo ya samu wani group na ayyukan alkhairi, da an turo shi ma ya tura, da an turo ya tura. Ko da yana kallon shiriritar, amma kuma a wayance yana saving ɗin wani mai alheri da lada. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta wa kanta da kanta shirin me za ta tarar gobe kiyama, me ka tanada na aikin alkhairi. Shine manzo Allah ya ce la tahqiranna min al ma'rufi shay'an, aikin alheri ko mun kankanta sa kakkaraina shi. Walau an talqa akaka biwajhin dali, ko da ka gabu da ɗan uwanka ne kai masa murmushi. Sahabban annabi da suka fahimci haka, wanda bai samu matsayi na ya zama mai huɗuba ba, wanda bai samu dama na ya samu manyan kuɗi da zai rinka bayarwa ai da'awa ba, wani sai ka samu turaren wuta kawai duk ranar da annabi zai zauna huɗuba ko majalisi sai ya kunno turaren wuta sai ya kawo majalisi. Da wannan ya shahara, da wannan yayi suna. Yau kunna turaren wuta nawa zai ci maka? Balma yanzu wani da zai ɗauki wannan al'adar yana kunna turaren wuta ya zo wajajen alkhairi, masallaci ne, majalisin ilimi ne, wani sai ya rinƙa masa kallon wulaƙantacce mara aikin yi. Amma cikin sahabbai akwai wanda wannan ya fice da shi, wannan ƴaƴansa da jikokinsa suka gada. Shi kawai a masallacin Annabi kunna turaren wuta yake yi. Da manzo Allah ya zo huɗu ba zai kunno turaren wutansa ya shigo da shi, a zauna a samu kyakkyawan yanayi. Saboda dole mutane sun cunkusa, ana zafi, dole ne za a samu rashin bugawar iska, dole ne wani zai yi gumi, gumin nan nasa zai yi ɗoyi, wani cikinsa zai ɗan sake, zai ɗan fitar da iska, waje zai canja yanayi. Amma wannan iskar ta turaren wuta da take kaɗawa sai a samu kyakkyawan yanayi, sai a zauna lafiya. Kaga irin wannan ba ƙaramin yi wa kai da kai dabara alheri bace ba. Wata daga cikin mata 'yan Habasha, bakar mace ce, ana ganin 'yan Afirka ce ma wulakantacciya ba komai ba, amma abin da ta ɗaukar wa kanta, tunda ita bata samu dama irin ta Uthmanu dan Affan ba, ita bata samu dama irin ta Abubakar, ta Umaru, ta Uthmanu, ta Aliyu ba, Ita kawai sai ta sai tsintsiyarta, kullun ta zo aka yi majalisi aka tashi sai ta zo ta share masallaci. Kuma manzo Allah ya bata award, yana kula da aikinta. Saboda wa'azi da ayyuka na da'awa babban aiki ne, mutum ɗaya duk ƙarfinsa baya iyawa. Irin abin da Bahaushe yake cewa hannu ɗaya ne baya ɗaukar jinka. Dole ne sai an samu wanda zai fassara bakin, sai an samu wanda zai ja bakin, sai an samu wanda zai ɗauka, sai an samu wanda zai yi kaza, sai mun hahaɗa. To ya kamata kada ka bari a barka a baya. Ya kamata ya zama kai wa kanka da kanka tanadi na aikin alkhairi. Akwai ranar da zaka gan shi, ko ba daɗe ko ba jima. To amma wasu sai ka ga a madadin su zama masu taimakawa na abu ya ci gaba, sai ma daƙilewa. Zai shigo masallacin ya zo ya tarar tsaf an share, amma ya ɓata ya fitarsa. Zai zo ya tarar da soket din lafiya lau, amma ya zo ya lalata ya tafiyarsa. Zai zo ya tarar ban ɗakin masallacin an share, amma ya je ya fitsarinsa ko ya kashi, ga ruwan fa da zai kore, amma ba zai kore ba, ya tsallake ya tafiyarsa. Ko kuma zai zo ya tarar an share an killace ya amfana, amma bai sanya aka yi aka gyara ba. Ban sani ba ko ya ɗauka mala'iku ne daga sama suke saukowa su share. Abin tambaya shine, masan gidanka in baka wanke ba akwai mai wankewa? Ɗakinka in baka share ba akwai mai sharewa? To ka san ka share naka, baka san ka share wanda ka amfana da shi na al'umma ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna min lada lada da yake bawa al'umma ta. Daga cikin ladan da na gani har da ladan wanda ya ɗauke tsinke daga masallaci. Tsinke wannan ka gani a masallaci ka ɗauke, har da shi akwai cikin maki maki da ake bawa al'umma, har da wannan. Da haka da ya'yan uwa, kar mu bari a bar mu a baya. Da wannan waɗanda ba mu ba suka yi mana fintin kau. Abin mamaki sai kaga maƙaryata suna da son su taimaki ƙarya da kuɗi da damammakin su, amma wai masu gaskiya su kuma suna da nauyin jikin wajen su taimaki mai gaskiya. Ai wannan asara ce da taɓewa, asara ce da taɓewa. Maƙaryaci baya jin nauyin ya ɗau kuɗi ya bayar a ƙarya, baya jin nauyin ya tallata ƙarya wanda shi kansa ya san ƙarya ce wallahi. Amma kai ka yadda ka yi imani wannan shine gaskiya, wannan tafarkin shine na daidai, amma kana kyashin ka ba da kuɗinka, kana kyashin ka taimaka. Kuma ka sani ba dan wasu sun yi wannan hidimar ba da abin bai zo ma ba, ba dan wani ya ba da ransa ba da musuluncin bai zo wajenka ba, ba dan wani ya ba da kuɗinsa ba da musuluncin bai zo wajenka ba, ba dan wani ya ba da lokacinsa ba da musuluncin bai zo wajenka ba, ba dan wani ya yi amfani da wata dama da Allah ya bashi ba ta rayuwa da musuluncin bai zo wajenka ba. Da sahabbai sun bar musuluncin a iya garinsu, a iya Maka da Madina, da bai je ko ina ba. Amma haka suka haƙura da jin daɗi, suka haƙura da garuruwan da aka haife su, suka haƙura da sabo da dangi, suka tsallako suka shigo duniya don su kawo mana wannan saƙon, don amsa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ballighu anni walau aya. To abin tunaninka shine, ko abin da ya kamata ka tambayi kanka, kai irin yadda waɗansu suka sadaukar dan abin ya zo wajenka, kai me kake yi dan abin ya je wajen wasu? Dan abin ya je wajen wasu, musamman masu damammaki, kowa kuma da irin damar da Allah ya bashi. Dama ta mulki, dama ta wadata, dama ta lafiya, dama ta ƙarfin jiki, dama ta kaza. Wallahi in ba mu yi wasa ba akwai ranar da za mu yi asara, za mu ciji ɗan yatsa. Ranar da za a nuna maka ayyukan alkhairin da mutane suka yi, ƴan ƙanana da kake rainawa, amma sun taru sun zama manya. Yanzu idan kiristoci za su je coci, da yaro da babba da uba da ɗa da miji da mata, kowa sai ya riƙe wani abu ya kai. Ko silai biyar biyar ce, ko naira biyar biyar ce. Wani lissafi yake, in dai a sati ina cin data ta ₦1,000, to aƙalla ni kuma zan bawa Allah 1 over 10. Duk sati zan kai ₦100 masallacin da nake sallah. Amma da yamma ba mu da wannan ajandar. Da muna da wannan ajandar da yau ba haka muke ba, ba haka muke ba. Kuma wani zai za ka sha mamaki, a datar da kake ci fa har akwai gudunmawa wasu coci. An taba bani labarin wani dagaci, wata rana yana waya, sai irin saƙon nan ya shigo masa, ko irin kai kiɗe-kiɗen nan ne aka ji a wayarsa, sai wani ya bugo masa ya ce ranka ya daɗe, ya aka yi ka shiga wannan kiɗe-kiɗe? Ya ce ni ban sani ba, ya aka yi na shiga? Da aka duba sai aka ga wajen shekara 3 ko 4 baya, ai tuntuni irin tallan nan suka yi masa na coci ne ringtone, sai ya sa oke. Aka ce to ai kullun ₦50 ɗinka yana tafiya coci kaza.
Da aka lissafa kullun ₦50 daga shekarun zuwa ya ba wa coci gudunmawa mai yawa. Amma kuma ɗau'an aukaran ya sani ko bai sani ba, ya bayar, ruwa ta sha. Amma bai yi tunanin ba wa masallaci wannan ba ɗau'an. Irin waɗannan abubuwa shi yasa zaka ga da yawan ayyukan barna sun fi garawa, saboda masu yin su sun fi sadaukarwa. Da yawan ayyukan alheri ba dan ma Allah ba, da ba inda za su. Ba dan alkawarin Allah na sai ya cika haskensa ba, wallahi da yau musuluncin babu shi. Duka ta ciki, duka ta waje. Kafirai suna ta yin nasu, munafukai suna ta yin nasu, jahilai suna ta yin nasu, duk dan su daƙile musuluncin ba su sani ba. Da haka dai ya uwa, ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu gata, mu amsa wannan kira na zamewa mataimakan addinin Allah gwargwadon abin da muke iyawa. Farkon taimakon da za mu yi wa addinin Allah shine mu yi imani da shi yadda Allah ya ce, mu aikata shi gwargwadon iko, mu guje wa duk abin da Allah ya hane mu. Na biyu, ƙoƙarin mu sadar da saƙon zuwa ga waninmu da dukkan damar da Allah ya ba mu, inda kuɗi ce, inda muƙami ne, inda lafiya ce, mu yi ta yi zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki kuma zai karɓi rayuwar baki ɗaya. Daga nan kuma damar ta ƙare. Ka yi iya abin da kai in ka yi, in ba kai ba kuma ka je kai asara, kai ta cizon ɗan yatsa kuma ba wani abu. Wani kuma ya zo ya ɗora daga inda ka tsaya, kamar yadda kai ma ɗorawa kai daga inda wani ya tsaya, haka haka har Allah ya tashi alkiyamarsa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan tallata cewa a zo a taimake shi wajen ya isar da saƙon Allah. An gane ko? Kaga inda a ce akwai wani wanda isarsa da barin ƙasarsa ta kai ya zama kai kaɗai gayya, baya buƙatar taimakon mutane wajen aikin da'awa, to manzo Allah ya kai. Amma zaka ga Allah da kansa yakan goranta wa annabi, cikin taimakon da na yi maka na haɗa ka da mutanen da suka taimake ka. Wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ya ce ni ne na taimake ka da taimakona, kuma na haɗa ka da taimakon muminai, na haɗa maka kansu. Da za ka kashe duk kuɗin duniya don ka haɗa kansu ku yi aikin nan tare, ba za ka iya ba. Da sai dai su ci kuɗinka su yi tafiyarsu. Amma ni na karkato da zuciyar wancan, na jawo wancan, na jawo wancan, ba su ma sani ba na zo na haɗa su. Da ba sa iya haɗuwa a waje guda su zauna, amma na zo na sasanta su, na haɗa maka su, ne kaza ne kaza ne kaza, suka zama ƴan uwan juna a madadin da suna maƙiyan juna. Suka zama za su iya ba da rayuwar junansu don su taimaki junansu a madadin da neman rawukan junansu suke i junansu. Duk na yi haka ne don in taimake ka kuma don in taimaki wannan addini. An gane ko? Da haka Allah ya ce kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Allah ya ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'il. Mala ya ce wal hawariyuna, abin da ake nufi da hawariyuna asfiya'u Isa, su ne zababbun almajiran Annabi Isa yan gaba dai gaba dai. An gane ko? Wahum awwalu man amana bihi, su ne farkon wanda suka yi imani da shi. Wa kanu 12 rajulan, sun kasance mutum 12 ne. Min al-hur wa huwa al-bayad, asalin kalmar daga al-huru ne, huru shine al-bayadu, haske tas. Shi yasa matan aljanna saboda farin ƙwaye ido wajen farin ake ce da su hur. Wa hurun ainun, kalmar huru daban, inu kuma daban, amma an haɗa ta an yi majin ɗinta ta zama kalma ɗaya. In aka ce hur ana nufin masu farin ido tas, inda farin yake, su ba za ka ga idon su yayi jaja-jaja ko yala-yala ba, wajen farin tas yake. To sannan kalmar ain tana nufin masu daradaran ƙwayar ido, ƙwayar idon ta fito kuma ta yi fari. To wannan sifar guda biyu sifa ce ta kyau in ta haɗu ga mace. A ce mace tana da idan duna dara-dara kamar kwai a faranti, ba ido irin na 'yan cana ba. Sannan kuma mace tana da farin ido ƙal, ba ido irin na mai shawara ko ido irin na wanda yake ɗan cabros ba, yayi jaja-jaja, a'a. An gane ko? To da haka dai malai ce min al-huri, asali daga kalmar huru ne, daga naka samo hawariyuna. An gane ko? Yace wa huwa al-bayadul khalis, shine tsantsar fari. Wakila a wani kaulin an ce kanu qassarina, sun kasance abin nan ne, mahauta ne. Yahuruna thiyaba ay yubayyidunahu, ko qassarina marina ne, sun kasance suna Rina fararen kaya su mai da su kaya masu kala su mai da su fari, ko farin su kare masa turi ya zama fari sosai. Ubangiji ya ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'il. Sakamakon wannan da'awa da Annabi Isa yayi na cewa a zo a taimake shi zuwa ga addinin Allah da isar da saƙon Allah, nan take sai wani kaso na banu Isra'ilawa yayi imani. To su ne wannan hawariyun ɗin, su 12. Fa'un fa'amana, fa'u ta'aqibi ce, nan take yana kiran suka amsa. An gane ko? Da an ce wa amana ko an ce thumma amana, to sai da aka ɗau lokaci. Amma Annabi Isa yana wa'azin a take suka karɓa. Shine Allah ya amfani da fa'u litta'aqibi, nan take sai suka yi imani. To kaga wannan ma sifa ce ta yabo gare su, domin nan take a ce kayi kayi, in na alheri ne yabo ne, nan take a ce ka bari ka bari, in na sharri ne shi ma yabo ne. Kamar yadda in aka san haka ne kuma kushe ne, a ce bari sai ka ki bari nan take, kushe ne. A ce kar ka bari sai ka bari nan take, kushe ne. Ina fata an gane. Ma'ana dai Allah yana daɗa yaban su a nan. To sannan kalmar min bani Isra'il ya nuna maka cewa hatta nasara suna cikin banu Isra'il. Duk ayin da suke cewa ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, tare da Yahudawa aka fi kira, amma ba su kaɗai ne banu Isra'ila ba, nasara ma suna amsa banu Isra'ila. Ya banu Isra'ila, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum alal alamin. An gane ko? To ya bani Isra'il ba Yahudu ba ne kaɗai, hadda wa hadda nasara. Asalin istilahin banu Isra'il ya samo asali ne daga kan Annabi Yaqub, ma'ana daga ƴaƴansa, domin ƴaƴan Annabi Yaqub su ne bani Isra'il. Shi Isra'il ɗin shine Annabi Yaqub. Shine Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu. Shi Isra'ilu ɗin Annabi Yaqub kenan. Kalmar Isra'ilu da yaren Yahudanci daidai take da kalmar Abdullahi da yaren Larabci, daidai take da bawan Allah da Hausa. Da haka Annabi Yaqub ana ce da shi Isra'il, daidai da bawan Allah, ma'ana saboda bautarsa ga Allah sai ake masa laƙabi da bawan Allah, tare da sunansa na yanka shine Yaqub. Da haka Allah ya ce da ‘'ya'yansa bani Isra'il, ‘'ya'yan bawan Allah. To asalin ‘'ya'yan Annabi Yaqub kuma guda 12 ne, Yusuf yana ciki, Yahuza yana ciki, Lawi yana ciki. Su ɗinnan su suka haɗu suka haifi ƙabilan Yahudawa da Nasara guda 12. Duk ba Yahude yau a duniya da duk ba Nasara yau a duniya, in ka bi salsalarsa za ta tike ne ga ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Annabi Yaqub 12. To amma addini ne ya sa sunansu ya bambanta, wa'yancan a ce da su Yahud, sun bi addinin Yahudu. An gane ko? An gane ko? Waɗanda suke cewa da inna hudna ilaika, ‘'yan addinin mun tuba, Yahudu tuba babu. Wannan kuma Nasara, ‘yan addinin Nasara. Wasu malamai suka ce kalmar Nasara shi ma jam'i ne daga cikin jam'in kalmar Nasiru. Nasir mataimaki, Ansaru ma mataimaka, Nasara ma mataimaka. Ala wazani fa'ala, an gane ko? Kamar hayara, an gane ko? Kaga jam'un hairan kenan. Ko in mun ɗauka kalmar in Nasiru ne to jam'inta shine Ansar, amma in Nasranu ne to jam'inta shine Nasara. An gane ko? Nasran daidai da Saklan, daidai da Shakran, daidai da Kaslan da sauransu. Amma waɗansu suka ce a nisba ne ila Nasira. Nasira wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan da Annabi Isa ya zagaya da awa. To a nan ne su Nasara suka musulunta, a wannan wajen ne da aka yi wa'azi suka musulunta, to sai ake ce da su Nasara, nisbatun ila Nasira. Nasira sunan wani gari ne. Da haka dai Allah subhanahu wataala yana daɗe ban su. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'il. Malai ce bi Isa suka yi imani da Annabi Isa, fa summu Nasara, aka kira su da suna Nasara. Wa kafara ta'ifa, kuma tare da haka wasu suka kafirta. Kaga wannan ya nuna maka ba dukan mutanen Annabi Isa ba ne suka yi imani da shi. An gane ko? Kamar yadda wannan shine al'ada mafi yawan annabawa, al'ummar su wasu sun yi imani da su, wasu sun kafirce musu. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut. To lokacin da annabawa suka tafi isar da wannan sako, wasu sun yi sun bi, wasu kuma ba su bi ba. An gane ko? Mala ya ce Minhum, daga cikinsu wasu suka kafirce, fa baqaw ala dinihim, suka wanzu akan addinin su na gargajiya da kafirci, kuffaran, a matsayin kafirai. Faqatatalati ta'ifatani almu'minatu wal kafira. To tun daga nan kuma aka samu ɗauki ba daɗi tsakanin muminan da kafiran. Wannan ma yana ba da tarihin gwagwarmaya. Ita gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya asali ta samo, kuma ba za a daina ba. Duk wani wanda zai ce duk an rikita abu a yi shiru, ƙarya, ba za a yi shiru ba. Maƙaryata ba za su yi shiru ba, masu gaskiya ma ba za su yi shiru ba. Kawai in kai ba ɗan gwagwarmaya ba ne, jajiki kawai, jajiki. Za ka zo delu ka koma a salmai. Amma ita duniya ta 'yan gwagwarmaya ce, duniya ta maza ce. In a kasuwanci ne, sai da gwagwarmaya. In a addini ne, sai da gwagwarmaya. In sarauta ce, sai da gwagwarmaya. In iskancin nema, sai da gwagwarmaya. Ba a bori da sanyin jiki. Da haka ko ka zama ɗan gwagwarmaya ko ka zama banzan gari. Ba wanda ya san ka zo kuma za ka tafi, ba wanda ya san ka tafi. Ka zo a alakora, ka tafi a ladan gabe. Amma su jarumai akan san sun zo, kuma in sun tafi akan san sun tafi. To duniya kenan, duniya ta maza ce. Annabawa sai da suka aka san sun zo, kuma da suka tafi aka san sun tafi, saboda gwagwarmaya. Wannan ita ce ka'ida. Kuma me kake tsoro a gwagwarmaya? Mutuwa? Dan baka yi gwagwarmaya ba, ba za ka mutu ba ne? Wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Wanda bai mutu da takobi ba ma zai mutu a banza. Kitse ya ma yawa ka mutu. Kaga da kai da raƙumi shahada ku ɗaya. Da raƙumin da ya ci ya ƙoshi a turke ya miƙe ƙafa, da dokin da ya ci ya ƙoshi a turke ya miƙe ƙafa, aka zo aka tarar yayi gawa, da kai da ka mutu da cutar kitse duk ɗaya ne. Amma ka mutu jarumi, ka mutu sadauki. Sayyid Qutb, ɗaya daga cikin jaruman ƙarshe-ƙarshen zamanin nan, ɗan ƙasar Misra ne, da gaye ne ɗan duniya a ƙasar Faransa, a nan ya rayu. Wanda ko a cikin ƙasashen iskanci na duniya Faransa lambawan ce. Abin da zai nuna maka haka, ƙasashen da ta raina ma kaɗai, domin kaifa ma ya kunul murabbi ya kunul murabba. Barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Yadda mai tarbiya ya kasance, haka wanda aka yi wa tarbiya yake kasancewa. To kawai ka kalli ƙasashen da Faransa ta raina, za su nuna maka wace ce Faransa. Da wani yaro ɗan musabaka ya karanta sa'urikum daral fasiqina, aka tambaye shi ina ce darul fasiqina, ya ce Faransa. Tare da cewa darul fasiqina ayar a lokacin ba Faransa ake nufi ba, Misra ake nufi, saboda tsiyar da Fir'auna ya shuka a nan. Allah ya ce sa'urikum daral fasiqin, kuma da sannu zan nuna muku gidan 'yan iska in na kashe su. Lokacin da gidan ya zama kufai, Allah ya ce zan nuna maka Musa, kuma haka Allah ya yi. To Sayyid Qutb yana rayuwa a Faransa. Yace a rana sai ya zina ba adadi, ya sha giya, yayi kaza, yayi kaza. Kun san Faransa tana da tsohon tarihi wajen ƙin musulunci da ƙin musulmi. Duk wata ƙasa da ka sani ta musulmi da aka karya ta, zaka samu akwai gudunmawar Faransa. Duk wata ƙasa ta musulmi da aka hana ta zaman lafiya, akwai gudunmawar Faransa. Sauran Turawa suna yin kara ta su fito su yi yaƙi a fili, sai dai a ɓoye. Amma ita Faransa gaɓuwa ce, a fili take fitowa ta yi iskancinta. An gane ko? To Sayyid Qutb yake ba da labari, ya ce wata rana da rana tsaka sai ya ji ƙararrawa tana ta kaɗawa. Idan wani abu babba ya faru a Faransa, to akan ta kaɗa ƙararrawa irin ta coci, irin ƙatuwar ƙararrawar nan wacce suna da ita, wacce idan an kaɗa ta duk gari sai ya ɗauka, kamar irin agogon ƙofar gidan mai martaba sarki na ƙofar kudu lokacin yana yi muna yara, in ya kaɗa duk Kano ji ake. To sai Sayyid Qutb ya ce a rana sai na ji wannan agogon yana ta kaɗawa, wannan ƙararrawa tana ta kaɗawa ba sau ɗaya ba. Na san akwai wani abu da yake faruwa a garin nan. Sai nake tambaya, wai me ya faru? Aka ce ai wani ne wanda ya tsolewa kafirci da kafiran duniya ido, yau aka kashe shi. Kun san wane ne? Hassanul Banna a lokacin. Hassanul Banna a ƙasar Misra malami ne mai karantarwa, matasa suka karɓi da'awarsa hannu bibbiyu. Da'awar Allah ya mata albarka. Kuma kun san ƙasar Misra tana maƙotaka da Isra'ila. Cikin ƙasashen da suke takawa Isra'ila birki akwai Misra.
To a wancan lokacin sai saɓani ya shiga tsakanin Misra da Isra'ila, aka fara yaƙi. Sojojin Isra'ila sai da suka kusan su karɓi birnin Ƙahira, suka kusa su cinye ƙasar Misra da yaƙi. Hassanul Banna ya tara almajiransa ya huɗu ba ya ce, kai, wannan ƙasar tamu ce. In muka zara ido arna suka zo suka ƙwace, to za mu zama bayi a hannunsu. Da aka yi ce mu kwaci ƙasanmu. Matasa suka yi kabbara, mai kansakali mai da gatari aka ɗauka aka nufi Isra'ila. Garuruwan da sojojin Isra'ila suka kwata a sati a hannun sojojin Misra, sai ga almajiran Hassanul Banna a rana ɗaya suke kwato su, saboda albarkar ilimi da albarkar imani, ba wai da ƙarfin makami ba. Da aka fatattaki Isra'ila ta fita ƙasar Misra har aka mai da ita gida. To tun daga nan sai Turawa suka ce lalle mutumin nan yana da haɗari, har ya kai ƙarfin da zai mana haka. Kawai wata rana Hassanul Banna ya tashi daga karatu yana tafiya, aka sa 'yan iskan gari ko dai wani abu makamancin haka, 'yan hayakila suka tare masa hanya suka buɗe masa wuta. Almajiransa wasu an tashi karatu sun gan shi, suka je su kai masa ɗauki, kuma aka yi kwabarin wajen 'yan sanda da sojoji, shi su ba ya taimaka a yaƙi, amma yanzu ya zama barazana a wajensu. Suka hana a ɗauke shi, yana ta shure-shure a cikin jini har ya mutu. To mutuwar da Hassanul Banna ya shine ake celebration a Egypt, a Faransa. To a wannan lokaci Sayyid Qutb ya ce to tun daga nan ya ce to shi ko sai ya karanta rayuwar waye Hassanul Bannan nan, saboda shi asalin Sayyid Qutb dan Misra ne, amma yana cikin 'yan duniya a wannan lokacin, addinin sama bai dame shi ba, kawai sunan musulmi yake amsawa, amma ba cikakkiyar sallah ma yake ba. Kisan Hassanul Banna yasa Sayyid Qutb ya dawo ya karanta tarihi, ya binciki waiwaye Hassanul Banna, ya ji tarihinsa, ya ji detail a kansa, ya ce to wannan mutumin kirki ne, irinsa ya kamata a zama. Kawai sai ya kaura ya baro Faransa ya dawo gida. Ya ce a jirgin ruwa yana tafiya zai dawo Masar, wata daga cikin karuwai da suka saba yin masha'a da ita ta ganshi, ta zo don a raƙashe, sai ya ƙi. Ya ce to tun daga nan ya san cewa rayuwarsa ta fara samun canji, wani ruhi ya shiga ransa. To tun daga nan Sayyid Qutb ya dawo ya zama mutumin kirki, ya zama malamin addini, ya ta rubutu. Ƙarshe sai da ya rubuta tafsirin Qur'ani kan ya mutu, fi zilalil Qur'an, a ƙarƙashin inuwar Alƙur'ani. Ma'ana ya baro inuwar Faransa, inuwar gidan giya, inuwar gidan mata, yanzu an dawo ina? Qur'ani, a ƙarƙashin inuwar Alƙur'ani. To ko kun san Sayyid Qutb fatawa yayi akan fatawar ya janye, yaki janyewa aka rataye shi. Yace da in janye wannan fatawar gwanda in bar duniya. Wannan ita ce rayuwar gwagwarmaya. Wannan ita ce rayuwar gwagwarmaya. Littafi ɗaya yayi, a cikin littafin ya faɗi abin da ya gamsu da shi na aƙida da fahimta ga Allah, aka ce ya janye, ya ƙi. A lokacin Jamal Abdul Nasir, shugaban ƙasar Misra, shi ya rataye shi, kuma Faransawa suka sa masa haka, Turawan duniya suka sa masa haka. Bayan duk nau'in azaba ba irin wacce ba a gana masa ba. Yar uwarsa, in ban manta ba sunanta ko Fatima Qutb ko Zainab Qutb ko dai wani abu makamancin haka, Zainab Qutb take ba da labari, ita take zuwa kurkuku take kai masa abinci, ita take ganin rayuwarsa da sauransu. In ana so a kai masa sako ita ake bawa da sauransu. Lokacin da aka yanke za a rataye shi, an yi an yi ya janye, ce wallahi ba zai janye ba, ai ya yarda da abin da ya faɗa. Ba mutuwa bace, in ya mutu ranar ajalinsa ya ƙare. Kuma da ya mutu makaskanci gwanda ya mutu me da ba dan irin wannan mutuwar yayi ba, da yau za mu faɗe shi a nan? Me ya haɗa mu da shi? To wannan abin da Sayyid Qutb yayi lokacin da mutanen shugaban ƙasarsa zai rataye shi da umarnin Faransa, wanda shi kansa shugaban ƙasar nasa a yadda ake faɗa, yadda Turawa suka sa masa fureja, mutum ne fasiki wanda yake zuwa Turai ya ta masha'a da 'ya'yan Turawa. To Turawa duk suka yi masa recording suka ɗauka. Da haka sai suka nuna masa wannan bidiyon, suka ce to ga abin da za ka yi, mun baka 24 hours ka kashe wannan mutumin, in baka kashe ba za mu haska a tauraron ɗan adam a ganka a duniya. Su kuma galibi irin waɗannan mutane wawaye marasa tunani sun fi jin tsoron ɗan adam sama da tsoron Allah. Ba wata barazana da ɗan adam zai maka, ƙarya yake wallahi, babu ita, babu ita. Waye shi? Me kudan bare romansa? Me kudan bare romansa?
A lokacin Sarki Faisal shine shugaban ƙasar Saudi Arabia. Lokacin ƙasar Misra, kamar yadda ake faɗa, ba ta da arziki irin na yanzu, talaka ce. Private jet Sarki Faisal ya turo daga ƙasar Saudi Arabia, maƙarere hamshakin jirgi wanda ƙasar Misra ba ta da irinsa. Ya ce gashi nan, ka ba mu wannan mutumin saboda mu mun yadda da nagartarsa, ya dawo ya gudun hijira a Saudi Arabia, mun baka jirgin kyauta. Aka sa shi a tsaka mai wuya. Rabidatu Alamil Islami, duniyar malaman musulunci, sun ja kunnen ƙasar Misra, kar ku kashe wannan mutumin, mutumin kirki ne. Allah ya nuna abubuwa na ban mamaki a rayuwarsa. Masu kai kunnen uwar shegu, suka rataye shi. Mai rataye shi yake ba da labari, ya ce na tabbatar kan in rataye shi ransa ya fita. Allah bai bashi ya sha wahala ba. Ana zuwa za a rataye shi, ya ce ni da aka saita aka ce in ture abin da yake kai ɗin, igiyar ta zargage shi, ina taɓa jikinsa na ji ya yi sanyi tun kafin in ture. Allah ya sauƙaƙa masa mutuwa, ya tafi, ya tafi maɗaukaki, ya tafi mai izza. To wannan shine tarihin gwagwarmaya a jiya, kuma shi zai ci gaba da maimaituwa a gobe da jibi da gata. Wa innaha labisabilin muqim. Duk 'yan gwagwarmaya za su haɗu su yi wa junansu lale lale, barka barka a aljanna. Wannan alkawarin manzo Allah ne. Lokacin da ake ganawa Yasir da matarsa Sumayya da ɗansu Ammaru azaba, da annabi ya zo wucewa a lokacin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya hanawa ba. Me ya ce? Sai ce sabran ala Yasir, inna maw'idakumul janna. Ku yi haƙuri ali Yasir, ƴan gwagwarmaya, za mu haɗu da ku a aljanna, za mu yi wa juna barka barka. To muna fatan Allah da tsarkin sunayensa da tsarkin zatinsa ya mana ta goma shi da irin wannan albarka. Ubangiji kai mana ba dan halinmu ba irin wannan ta goma shi na wannan albarka. Allah kar ka sa mu mutuwar wulakanci. Allah ka ba mu mutuwa ta ɗaukaka, mutuwa ta jarumai lokacin da ajalinmu zai zo. Wannan ita ce mutuwar da mai hankali yake tunaninta, ba wai dogon rayuwa ba. In kai shekara 1000 ma maganar banza ce, zaka tafi. To in kana da hankali, tafiyar zaka tuna, zaka shirya wa kanka mai kyau. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kai ta ƙoƙarin kintata, yin ayyuka na gari, nisantar ayyukan banza gwargwadon ikonka, don a kowane lokaci mutuwa za ta iya zuwa maka, don in ta zo maka, ta zo maka a cikin shiri. Da wannan muke cewa da Malam Idris Abdulaziz na garin Bauchi, insha Allahu sabran ala Yasir. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, daban magabatan ƙwarai da haka aka san su, jarumai da haka aka san su. Ka tsaye wa gaskiya ko a daka ko a ruɓa. Wannan shine magana ta gaskiya. Su kansu waɗanda za su ɗaure ka mazlumai ne, ba su ma sani ba, da su sani ba. Inda sun sani, su ya kamata su baka kariya. Irin yadda manzo Allah ya ce da mutanen Ɗa'ifa, da mala'ika ya zo Allah ya taya masa a kashe su, ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Bas sani ba ne. Kana cewa Allah ɗaya ne, su kuma suna cewa a haɗa shi da wani, kuma wai kai za a kama su kuma su sha. Za ku yi dariya ne ta duniya, amma kukan yana nan in ba ku daina ba. Shi kan tasa wahala ce da sababin ɗaukakarsa Allah ya jawo masa shi duniya, ya jawo masa shi kusa. Amma takaici da ƙasƙanci wallahi yana nan akan wanda yake shirka, ko ba daɗe ko ba jima. Ɗaukaka kuwa tana nan ga masu tauhidi. Allah ba baya son annaba ba ne ya bar wasu aka kashe su don tabbatar da tauhidi, ya bar wasu aka ɗaure su don tabbatar da tauhidi, ya bar wasu aka kore su daga garuruwansu don tabbatar da tauhidi. Duk wani ɗan gata a duniya bai kai manzo Allah ba, amma ba irin nau'in ƙalubalen da bai fuskanta ba akan tauhidi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da haka haka tafarkin yake, kuma ba zai canja ba, kuma ba zai sauya ba. In za ka shigo ka shigo, in ba za ka shigo ba kar ka shigo. In baka doku akan tafarkin tauhidi ba, za a dake ka a banza, sai a dake ka a bangar siyasa, sai a dake ka a wajen hawan sarki dan ka ba da hanya, Dogari ya tsula ma bulala a banza, kuma dole ka matsa wa doki ya wuce. Amma a dake ka akan tauhidi ɗaukaka ce. Abdullahi ibn al-Mubarak aka yi masa dukan tsiya akan tauhidi sai da bayansa ya riɓe. Imamu Ahmad aka yi masa dukan tsiya akan maganar tauhidi sai da bayansa ya riɓe. Akan maganar Ƙur'ani ba halitta Allah ba ne ba, Ƙur'ani zancen Allah ne. Imamu Ahmad sai da aka yi masa dukan tsiya akan wannan, aka ɗaure shi a kurkuku. Amma da aka fito da shi, bayan naman ya riga ya riɓe, sai dai a rinka yankewa kafin a sa masa magani. Dan ka sa magani akan ruɓaɓɓen nama, aikin banza ka yi. In dai kana so ciwo ya warke, sai ka fara kwarfe inda mugunyar take, sai ka yanke ruɓaɓɓen naman, sannan sai ka zo ka sa magani. Masu yanke masa suka ce muna yankewa Imam Ahmad, muna ce masa yanzu kai ko ya za ka yi da wanda suka yi maka wannan a gaban Allah? Yana na yafe musu, na yafe musu. Ba na son mu je gaban Allah mu tsaya da wani mai tauhidi ko da wani musulmi. Kuma a lokaci guda muke kira ga shugabannin al'umma. Kun ga in za ku biye wa 'yan bid'a wanda kun san maƙaryata ne, ku kun sani, kun fi mu sani, za su kai ku su baro ku. Wallahi kun fi mu sanin ƙaryarsu. Mayaudara ne, ba addini ne a gabansu ba, kasuwancinsu ne da gina kansu, amma ba al'umma ce a gabansu ba. Ba wani abu na kukan al'umma tattare da su, wallahi babu shi. Bukatar kai ce kawai da son zuciya da ci da addini da ha'intar Allah da ha'intar manzan Allah. Ina ma a ce masu mulkinmu a matsayinku na musulmi za ku yi irin abin da shugaban abin nan wannan ƙasar Togo, shugaban ƙasar Togo ya yi. Na je ƙasar Togo, nake tambayar 'yan Togo, ya kuke da 'yan bida'a? Suka ce ai babu su a nan, ba su da tasiri, sai dai kowa ya ja carbinsa ya gida. Sai gida, wai an da kika a kako, ya ce sai gida. Na ce to ya aka yi haka? Suka ce ai shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, lokacin da ahlus sunna suka fara wa'azi sai suka tada ƙayar baya, suka fara surutai da hayaniya, dan su ba za ka ji suna karantar da mutane alwala ko tsarki ko sallah ba, sai dai kawai me za su ruɗa kwakwalen al'umma, sai biki, har ka karɓa kuɗi a hannun mutane, bikin kaza, bikin kaza, bikin kaza, kullum a cikin biki suke zabiyoyi. Amma ba dai kaga sun buɗe littafi don su karantar da alwala ko su karantar da tsarki ko su karantar da sallah ba, ba sa nan ba baya cikin ajandar su. To a addini ba za ka karantar da tsarki da alwala da sallah ba, me kake yi? Shikenan shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, amma sai wani abu na hankali da tunani, sai kira su ya ce ku musulmi ne? Eh. Kuma musulmi ne? Eh. Dukkan ku ina kuke kuka yadda da shi? Ina ce ƙasar annabin ku? Kowa ya ce Saudi Arabia. Ce to shikenan, magana ta ƙare. Can ce ƙasar annabin ku, can ce cibiyar saukar wahayin ku, can ce kaza, kan ce eh, can kuke zuwa dan ku bautawa Allah ku samo lada, shi yafi kowa ina lada, eh. To shikenan. Sai ya haɗa delegation, ya yi magana da embassy sa, ya ce a nema masa alfarma daga ƙasar Saudi Arabia ta haɗo jigajigan malamai su zo za su yi alƙalanci, za a yi debate a ƙasarsa. Aka haɗo tim ɗin malamai daga Saudi Arabia suka dira. Ya sa wakilansa, ministocinsa da sauransu, ya ce ku duba min, za su yi debate. Ma'ana da su ahlus sunna da su 'yan bid'an su yi debate, ku kuma malaman da kuka zo daga Saudiya ku yi alƙalanci, waye mai gaskiya? Aka rinka ɗaukan matsaloli, Allah yana sama ko yana ko ina, maulidi addini ne ko gargajiya ce, kaza, duk wannan abubuwan da suke ruɗa kwakwalen mutane aka yi debate. A ƙarshe malaman Saudiya suka ba da maki kaza kaza kaza, abin da suwani suwani suka faɗa ƙarya ne kawai, neman kuɗi ne, 'yan wanki da guga ne. Kasa buɗe rumfa suka yi a sabon gari da singa da kaza, suka kafa ta a cikin gari suke ci da mutane. Ka je ka gama wahalar ka ta kasuwanci, ya zo ya ce maka za a yi wani biki, za a yi kaza, ka kawo kuɗi, saboda kai wawa ne kawai ka ɗiba ka kai masa. Ya je shi ma ya buɗe rumfa kasuwa mana. Ya kai annabi imani ne? Ya kai annabi ilimi ne? Amma manzan Allah yana kasuwanci. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna bil aswaq. Duk annabawa suna kasuwanci, suna sana'a.
Akwai ka zauna kai kana da addini, malami ne kai, ba za ka yi sana'a ba. Wani annabi ka kai? Da haka Allah Allah kake da an gama bikin maulidi kuma za a shiga na shehu, da an gama na shehu za a shiga naka, kana ta karɓa haraji a hannun mutane, kai ba local government ba, kai ba ministry ta haraji ba. Da haka duk da aka gama aka bashi rahoto, sai ya kira su gaba ɗaya ya ce to kun ga waɗannan malaman daga ƙasar annabinku suke, daga ƙasar addininku suke, daga alƙiblarku suke. Duk wani abu da za ku yi mana na karaɗi ƙarya kuke, sun fi ku sanin abin, daga tushen magani muka ɗauko su. Ya ce to kar in ji, kar in gani, kar in sake jin wannan iskanci. Abin da suka gaya mana da shi za mu yi aiki. Da haka ba wani bikin maulidi, ba wani bikin kaza, ba wani bikin kaza, doka ce a ƙasar nan ba a yi, saboda ba addini ba ne, ba wani wanda zai zo ya tayar mana hankali da sunan addini. To yanzu ka kalli abin da ya faru da Malam Idris, kawai da ya je an ce an tsare shi, saboda billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai za a zauna ba wani ɗa da uwa ta haifa da zai zauna da shi akan wannan mas'alar ya kwashe da daɗi, ba zai iya ba. Abin da Allah ya ce, annabi ya ce, ayoyi karara, wani shashasha ya zo ya daura son masa ya ce zai ja, ya zo mana a zauna a gani. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, fa'atu bit tawrati fatuluha in kuntum sadiqin. Wallahi ba za su iya ba, ƙarya suke yi wallahi. To amma akan yi amfani da masu mulkin siyasa wasu a tsorata su saboda raunin tauhidinsu. A ce wani shehi yana kaza, yana kaza, yana kaza, ƙarya ne, ba wani mai yi sai Allah. Nan na ji wani daga cikinsu yana tona wa junansu asiri, ya ce in kun ce shehi yana kaza yana kaza, abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa? Abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa? Ko ba su faru ba? Amma sai wani ya zo ya mana ƙarya ya ce wai shi da Allah daidai suke, canjin matsayi suke yi. Yarsa ya ɗauka ya ba wani muridinsa, da muridin bai samu haihuwa ba, ya ce za ta haihu, ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba, saboda damfara. A madadin ya bar shi ta je ya je ga gynecologist, billahi lazi da wannan maganar da zai gaya maka, gwanda ka je ka ga likita gani, shine gaskiya. Amma wani ya ce maka wai je ka za ka haihu, waye shi? Waye shi? Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Mulkin Allah ne. Ubangiji ya ce mulkin sama da ƙasa nawa ne, ni nake ba wanda na ga dama ƴaƴa mata zalla, wanda na ga dama in bashi mazazar, wanda na ga dama in cakuɗa masa wake da shinkafa, wanda na ga dama in haɗa shi in hana shi ko barin ko batan wata. Ubangiji ya ce innahu alimun qadir. Allah masani ne ko mai iko ne, qadirun mai cikakken isa ne. To sai a ce wani zai baka wannan ka yadda saboda baka da hankali. Da haka wannan tafarkin haka ya gada. Shi gwandama Malam Idris daure shi akai, Malam Jafar me aka yi masa? Malam Albani me aka yi masa? Su saboda kila a lokacin su ba a samu damar da za a daure sun ba, amma ba gagara suka yi ba. In annabi bai gagara a daure shi dan zalunci ba, wani zai gagara? In gatan annabi a wajen Allah bai hana ya bari a daure shi ba, sai wani? In gatan annabi bai hana a wajen Allah a kashe shi ba, sai wani? A'a, Allah so yake nuna mana haka tafarkin yake, haka ya gada. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbus sabirin. Ubangiji ya ce annabawa nawa ne aka kashe tare da almajiransu mutanen ƙwarai da yawa, amma kisan bai sa sun fasa ba, kisan bai sa sun daina ba. Da haka Malam Idris zai fito in Allah ya da kuma zai samu ɗaukaka sama da ta da. Za ku gane, wallahi sai kun yi da na sanin ba ku yi ba. In masallacinsa ne ya tsole muku ido, in makarantarsa ce ta tsole muku ido, in da'awarsa ce ta tsole muku ido, in jin karatunsa da ake, wallahi sai kun yi da na sanin ina ma ba ku yi ba, ina ma ba ku yi ba. Yanzu wanda suka kashe Malam Jafar wallahi sun yi da na sani ina ma ba su kashe ba. Wallahi na san mutane bila adadin da ba su san Jafar ba sai da ya mutu. Mutuwarsa ce ta zama sanadiyarsa san shi.
Kun yi calling attention, kun kira ruwa, kun yi failing. Kawai ku zo ku kwashe kayanku, amma kun yi failing wallahi. Fa amanat ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafarat ta'ifa. Ubangiji ya ce fa ayyadana alladhina amanu, mu kuma sai muka karfafi masu imani. Kaga ba a karfafar kafiri, ba a karfafar dan bid'a, ba a karfafar fasiki. Ubangiji in dai ƙarfafa ce ta garanti ta ƙarshe ta dindindin, to yana wa muminai ne. Amma dan ya dan ara maka wata yar dama dan ka yi dariya, to yana yin haka dan ya maka shigo shigo ba zurfi, dan ya maka talala. Amma taimakon ƙarshe na dindindin, to wannan sai mai imani. Wal aqibatu lil muttaqi wal aqibatu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Da haka Allah ya ce fa ayyadna allazina amanu, sai muka goyi baya, muka karfafi, muka taimaki muminai masu taimakon imani, masu taimakon da'awar tauhidi, amma ba masu tallata shirka ba, ba masu fakewa da Allah da ma'aiki don su siyar da munanan aƙidunsu na bautar shehunnansu ba. Wallahi Allah ba zai taimake su ba, wallahi Allah ba zai taimake su ba. Abinda muke faɗa muke nanatawa. Wani yayi wani ƙalubale a social media na karanta, abin ya ban mamaki, kuma sun kasa su amsa, kuma abu ne akan matar sarki da ido da ta gani. Yace wai ku, ya ce wallahi ni ba dan dariƙa ba ne, ba dan izala ba ne, amma ina da tambaya, me yasa ƴan dariƙa suke haifar ƴan izala amma ƴan izala ba su haifar ƴan dariƙa? Kuma babu wannan amsar dan Allah. Kaga dan izala ya haifi dawa ya zama dan dariƙa, a kawo mana. Zai yi wuya, amma in an samu ba abin mamaki ba ne. Kad yashibul fata wa laysa ajiban ayyuran nawru fi qadibir raqibi. Annabi Nuhu ya haifi ɗa kafiri, amma wannan ɗaya ne cikin miliyan. Amma dukkan annabawa sun haifi ‘ya'ya na gari. Ƙila a iya samun wani wanda Allah ya jarabce shi ƙwaya ɗaya ya haifi ɗan ɗariƙa, amma bila adadin ‘yan ɗariƙu sun haifi ‘yan izala, su suka fi yawa. Karaman Malam Jafar ta bayyana, ba wani gidan bandiri ko gidan kewaye farin kyalle da ba mu da wakili. A da suka ce ƙarya ne a nuna, amma sai gashi da kansu na faɗa. Ƙadiriya, salafiya, ƙadiriya, wahabiya. Ubangiji ya ce fa asbahu ala aduwwihim fa asbahu zahirina. Muka taimaki waɗanda suka yi imani kuma suke taimakon da'awar tauhidi akan magautansu, sawa'an kiyayyen nan da sunan aƙida ne, sawa'an kiyayyen nan da sunan siyasa ne. Ka sani dan ka ɗaura malamin addini wanda ya tsayi akan gaskiya, kujerarsa ba ta aski ba ce. Na sha faɗa wannan, ina nanata kuma ina sake faɗa. Dan 'yan siyasa su ba a sannu, su ba a sannu, kujerarku ta aski ce. Daɗi na da gobe saurin zuwa, nan da nan kuke sauka. Abin a tausaya muku ne wallahi. Kuma ku sauka ku zo kuna bin junanku da bita da kulle. Amma malamai karamcin da Allah ya musu, kujerarsu ba ta aski ba ce. Sai ka samu malami ya shekara 80 yana abu ɗaya. Gaya mun wace kujera ce ta mulki a duniya wacce ake hawan ta shekara, ake zama akan ta shekara 80? Babu ita. Kwana-kwanan nan Dr. Ahmad ya rasu, shekararsa 82 ko wani abu, yana ta ƙala haddasana. An yi mulkin soja yana kan kujerar, an yi na siyasa yana kan kujerar, an yi waɗanda suke mutunta shi, an yi wanda ba sa ganinsa da mutunci, duk sun tafi sun bar shi. Wani ɗan siyasa ya kira ni ya ce wallahi malam gaskiya ne. Yana ɓangaren 'yan siyasar da yake ganin kamar bana tare da su ana zagi. Ya ce wallahi gaskiya ne malam. Ya ce abin da ka faɗa ɗin na haka ne. Ya ce yanzu kaga kai ma kana da ƙananan shekaru, in Allah ya maka tsawon rai sai kai irin na Dr. Ahmad, sai ka ga da bayan 'yan siyasa da yawa. Na ce wallahi haka ne, abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma ba ni ne yau kaina ba. Rahamar Allah ce da jin kansa ya aje kowa a inda yake. Su da ya aje su a inda yake ba san su ne baya yi ba, a'a jarrabawa ce ya kai su wajen. Ai akwai 'yan siyasar da duk da sun yi tenuwa ɗaya amma sun bar ligasi, sun bar kyakkyawan ambato. Za a yi ta ambaton Sardauna ba ɗan siyasa ba ne? Yanzu a kira Sardauna ka tsine mar? Saboda Sardauna ya yi abubuwan da suka dace lokacin da ya samu dama. Yana siyasarsa, yana addininsa, yana kishin al'ummarsa.
Sardauna in ya je garin Maguzawa ya ba da fasta, ya ba da buta, ya ba da carbi, ya ba da atamfa, ya ba da daddumar sallah. Haka fa ya haɗa. Shi yasa da yawa maguzawan arewacin Najeriya, arnan Jos ne, arnan ina ne, zaka samu Sardauna ne sauko da iyayensu daga kan dutse, tun ba sa kaciya, tun suna tafiya tsirara, a ba su riga, a daƙana musu kalma, a ba su, a manna musu abin nan fastar Amadu, kuma a laƙana musu kalmar shahada. Kaga wannan amfani ne da dama. In Allah ya baka dama kai amfani da ita, Allah zai yaba maka. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. So daka ina jan hankalin 'yan siyasa su yi wa kansu da kansu karatun tanasu, su yi wa kansu da kansu karatun tanasu. Abin da ba ku da ilimi a kansa, ku miƙa shi zuwa ga masu ilimi. Amma wani taron tsintsiya ba shara, buyagi ya daina yi muku kwarjini. Haka Allah ya faɗa, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In kace zaka bi hayaniyar mafi yawa, to za su batar da kai gabarar tafarkin Allah. Aktharuhum la yaqilun, aktharuhum la yu'minun, aktharuhum lil haqqi karihun. Allah ya ce mafi yawancin su ba su da hankali, ba su da imani, ba sa son gaskiya. To dan me za a biye musu? Wala in ittaba'a al haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu man fihin. In gaskiya za a ce son zuciyarsu za a bi, sama da ƙasa ma rushiya za ta yi. Kuma kururuwar jajibere ba ta tada hankalin jaki, saboda ba da shi ake ba. Kururuwar jajibere ba ta tada hankalin jaki. In ka ciki da gaskiya ka ba ta huda shi. In ka tanadi gaskiya, wani ya ma barazana za a yi kaza, za a yi kaza, ƙarya yake wallahi, ba abin da za a yi. Tsoro kuke yi kar a zo zaɓe ba su danna muku ƙuri'a ba. Daman ba su da ƙuri'a, taron yuyuyu ne. Ko katin zaɓe ba sa yi, gidadawa ne, mu muka wayar da su. Kafin da awa sunna ta zo, duk wani abu da ka sani na waye kai, riga ba sa sa mai kyau. Duk wani shehi yau da kaga ya sa riga mai kyau ya karya hula, ahli sunna yake kwaikwayo. Sun iya karya hula ne? Adam ma ba su iya ba fa. Wannan su zai tsorata ka? Me abin tsoratawa a ciki? Buyagin? Mun faɗa mun nanata. In dai wannan ne ba kwa so ku ji, to wallahi dole kuma sai kun ji. Kun riga kun yi sake ɗan zaki ya girma. Kun yi sake ɗan zaki ya girma. Kuma ƙimar ku da darajar ku shine ku kimanta Allah da manzansa, ku kimanta addinin musulunci. Amma wallahi ba za ku taɓa yin kima ba matuƙar ba za ku kimanta Allah ba. Matuƙar yaran ku za su rinka sakin baki, kuma ku rubuta ga Allah ga ma'aiki. Ku tsauka wai za ku yi kima. In kun ga kun yi kima ta tsimmar da ke jikinku ne. In kun sa ƙatoton rawani, jahili girman rawaninka girman kimarka. Amma mai ilimi yaushe wani girman rawani zai tsorata shi? A yasa Hariri mai muƙama ya ce wa minal gabawati an tu'azzima jahilan li suquli malbasihi wa raunaqi raqashi. Yana daga cikin wauta kawai dan kaga mutum ya sha babbar riga ka ce bismillah wuce gaba, ka girmama shi dan aska aska goma girma martaba goma. Wannan sakarci ne. A wajen mai ilimi girman riga ba shine kima ba. A'a, ya zuciya take, mai baki yake faɗa na alkhairi. Shi yasa Zuhair ibn Abi Sulma ya ce wa ka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fit takallumi. Lisanul fata nisfu wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Duk tarkacen da kaga mutum yake take da shi, zuciyarsa ce da harshensa. In zuciya ta yi kyau, tsumman riga ba zai cutar ba. Amma in zuciya ta lalace, in za ka sa yadin da ya fi kowane yadi tsada a duniya, a wajen masu hankali da tunani tsirara kake. Izil mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. In dai baka da tufafin tsoron Allah, duk rigar da ke jikinka tsirara kake. Ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warishan, sai ce wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce mu muka saukar muku da tsummo kara dan ku rufe tsiraicinku. To kuma mun saukar muku da tufafin tsoron Allah, shi kuma yafi. Shi kuma yafi.
Annabi Adamu ya yi tsaraici, ya zauna bayi da riga a aljanna, amma mutuncinsa bai zube ba. Duk da ya taɓa zama tsirara, amma mutuncinsa bai zube ba. Saboda me? Saboda zuciyar akwai tsoron Allah, akwai libasu taqwa. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Allah ka shiryar da al'umma maka ganar da ita. Waɗanda ba su da rabon shirya, ba su da rabon ganewa, Allah ka nisanta mu daga sharrin suka kame mana hannuwansu. Ubangiji ya ce fa asbahu zahirina, ƙarshe muminai su suka yi nasara. Bayan mun taimake su, a ƙarshe su suka yi galaba. Allah ka taimaki mai taimakon addininka a duk inda yake. Allah, duk wanda yake kan gaskiya tsakanin mu da waɗannan mutanen, Allah ka taimake shi. Allah, duk wanda yake kan ƙarya tsakanin mu da su, Allah ka rusa shi. Malaman mu sun yi wannan addu'a, mu ma muna nanata ta, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Malam Jafar ya sha faɗar wannan. Amma har gobe har jibi da a wasu sunna sai dai gaba take, ba ta baya. Allah, in dai abin da 'yan bid'a suke yi na bid'o'i da son zuciya shine daidai, shi kake so, Allah ka taimake shi. Allah, in ku abin da suke yi ba daidai ba ne, ƙarya ne, ɓata ce, abin da Ahlus sunna suke shine daidai, to Allah ka taimaki Ahlus sunna. In kuma abin da Ahlus sunna suke kira zuwa gare shi na kaɗaita ka da bin sunnar manzanka, Allah ba shi kake so ba, ba shine daidai ba, to Allah ka daƙile su, Allah ka yi watsi da su, Allah kar ka taimake su. Wannan ita ce addu'a ta ƙwarai, wannan ita ce mubahala. Thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.